Bismillahir Rahmanir Rahim. Jama'a musulmai, salamun alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato yau shine ranar 28 ga watan 12 shekara 2019 miladiya, amma in ji malaman tarihi. Kuma za mu ci gaba da shirin nan mai taken Hankali Shine Gani, kamar yadda muka saba a kowace Asabar. Yau muna kashi na 91. Wato kamar kullum kuna tare da Yahaya Masussuka, wanda aƙida ta shine Alƙur'ani. Alƙur'anin da Allah ya ba Annabi Muhammad shi kaɗai ne littafin addinin Musulunci. Amma sauran littattafai su Bukhari da Muslim da Muwaɗɗa da Turmuzi da sauran duk kwamacala hadisai da fiƙihun nan, ba ruwan Annabi Muhammad da su, bai ma san an yi su ba balle ya addini da su. Amma akwai maganar da ake yi ta ɗaukar hankalin jahilai, sai a ce ai wannan hadisan sun zo fassara ayoyin Ƙur'ani ne. Shi sa muka ce to za mu shiga irin su Bukhari da Muslim, manyan littattafai na malamai, mu gashin ta ina ne za a ce hadisan fassara Ƙur'ani suke. Muka yi alkawarin kawo wato sati 100 za mu kawo hadisai guda 100, duk sati mu kawo hadisi ɗaya da ayar da wannan hadisin ya karyata. To a lokacin da muka zo na 90, wato a lokacin da muka zo na 70, sai muka yi guda 10 na ɓangaren 'yan ɗariƙa. Kuma sannan muka yi daga na 80 kuma zuwa na 90, 10n nan kuma mun yi ne akan 'yan Shi'a. To yau kuma daga na 90 ɗin nan, yau muna na 91, za mu koma asalin inda muka fara magana, su Bukhari da Muslim, manyan littattafan da duniya ta yadda da su, har ma take kwatanta su da Alkur'ani, don mu tuɓe masu zane a kasuwa, kowa ya gane ba su da alaƙa da Annabi Muhammad. Akan maganar Miraji, in ka je Bukhari hadisi na 3674, kuma a cikin Sharhun Nawawi na Muslim, wato hadisi na 162, sai suka kawo bayanin tafiyar da Annabi aka ce ya yi ta mi'raji zuwa sama. Duk da Ƙur'ani ya kawo mana zancen Isra'i, amma tafiyar nan da aka ce Annabi ya yi zuwa sama, wannan kuma ba a Ƙur'ani ba ne. To sai suka ce wai da Annabi ya tafi as-sama'ul ula Adamu alaihi salam, wai sama ta ɗaya sai ya tadda Annabi Adam. As-sama'u saniya Isa wa Yahaya alaihi salam, sama ta biyu kuma ya tadda Isa da Yahaya, Annabi Isa da Annabi Yahaya. As-sama'u salisa Yusuf alaihi salam, sama ta uku kuma ya tadda Annabi Yusuf. As-sama'u rabi'a Idris alaihi salam, a sama ta huɗu kuma ya samu Idris. As-sama'ul khamisa Harun alaihi salam, sama ta biyar kuma ya samu Annabi Harun. As-sama'u sadisa Musa alaihi salam, sama ta shidda kuma ya samu Annabi Musa. As-sama'u sabi'a Ibrahim alaihi salam, saman bakwai kuma ya samu Annabi Ibrahim. To duk annabawan nan da ka sani, ba wanda Allah ya ce mana yana nan sama. Duk wani ɗan adam da ya rasu yana nan cikin ƙasa, a ƙasa aka halicce ka, a nan za ka rayu, a nan za ka rufe ka, a nan za a tada ka a yi maka hisabi. Shine qala fiha tahayuna.
قال فيها تحيون وفيها تموتون ومنها تخرجون.
Ya ce ƙala, ya ce fiha tahayuna, to cikin ƙasar nan za ku rayu, wa fiha tamutuna, cikinta za ku mutu, wa minha tukhrajuna, kuma daga cikinta za a hiddo ku. Minha khalaqnakum.
منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى.
Kaji, daga ƙasa aka yi ku, kuma in kun rasu nan za a sa ku, kuma ciki za a hiddo ku. Don haka zancen a ce akwai wani a sama, babu. Alam naj'alil arda.
ألم نجعل الأرض كفاتا أحياء وأمواتا.
Allah ce alam naj'alil arda kifatan, ba mu sanya wannan ƙasa ta zama matattara ba, a haya'an wa amwatan, matattu da rayu duk nan za su gama shagalin su. Na san kana iya kawo Annabi Isa ka ce to ai an ce barrafa ahullahu ilai. Saurari ka jije, ka saurari shiri a baya. Annabi Isa Allah ya gaya mana wa ma qataluhu.
وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم.
Da kyau.
وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه.
Ma lahum.
ما لهم به من علم إلا اتباع الظن.
وما قتلوه.
وما قتلوه يقينا. بل رفعه الله إليه.
Ka ji, ba a ce bal rafa'ahu Allahu ila sama'i ba, ilaihi aka ce. Don haka duk mutumin duniya da yake tunanin cewa waɗannan hadisan suna fassara Ƙur'ani, to yaudarar kanshi yake, domin duk hadisi da ka bi shi ko kaga an faɗi gaskiya, yaudara ce, gaba sai an ƙaryata ma Ƙur'ani. Saboda haka su suka rikita duniya, ya zama da Ahlus Sunna da Shi'a babu shiri, faɗace faɗace da yaƙe-yaƙe.
Da ka kamo tasha ta ƙasashen Larabawa masu addini, yaƙi da kashe-kashe zaka gani. Amma da ka kamo inda ba ruwansu da wannan ƙungiyoyin, sai ka gansu zanne lafiya suna harkokinsu. Don haka musulunci ya zo ya kwantar da hankulan duniya ne, ba ya kawo tashin hankali ba. Idan akwai kuma wani malami da zai ce mana suna fassara Qur'ani, to muna neman sa. Yau dai sati 91 muna wannan shiri a kowane sati. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum, walhamdulillahi rabbil alamin.